Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu sai muka samu wasu rahotanni dangane da wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Amal Ahmad da kuma wannan babbar jaruma da kuke gani mai suna Maryam Yahaya. Maganganu da ya sun fito yanda wasu da ya suke ta cece kuce akan al'amuransu, kuma akan yanayinsu da kuma bukatunsu, har ma yanayin tattaunawarsu na yau da kullum. Mutane da yawa, musamman ma manema labarai, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen binciko ainihin tarihi ko kuma asirin Maryam Yahaya, kuma sun yi nasara. Sannan bugu da ƙari sun dukufa wajen binciko tarihin Amal Ahmad, kuma ita kanta sun yi nasara. A yanzu nan manema labarai za su bayyana muku ainihin dalilin da isa asirin Maryam Yahaya ya tono da kuma ita kanta Amal Ahmad, bugu da ƙari da kuma yanayin yadda abubuwa suka yi bincike ko kuma suka nuna akan yanayin tafiyarsu. Idan ba ku manta ba, dududu Maryam Yahaya da fara shigar ta harkar fim da sunanta da fara wata bata wuce shekara 2 zuwa shekara 3 ba. Amma a yanzu ta yi sunan da ba kowace jaruma ce ta irin wannan suna ba. Sannan bugu da ƙari ta tara wasu kuɗaɗe wanda kuɗaɗen an yi bincike wanda ta kanta asusunta na banki mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da suka ga yanayin amount ɗinta da kuma ainihin tarihin amount ɗinta na banki. Inda da aka binciki ainihin tarihinta lokacin da ta buɗe account, a lokacin da ta buɗe ba ta taɓa samun kuɗin da ya kai kimanin ₦30,000 ba a wannan lokacin kenan. Amma daga yin fim ɗinta mai suna Mariya, daga wannan lokaci ta fara samun wasu kuɗaɗe wanda har sai da hukumar CBN suka yi bincike a kanta domin tabbatar da ainihin gaskiyar ya aka yi take samu wayannan manya-manyan kuɗaɗe. Sai dai bayan sun gano kuma sun tabbatar da cewa ba su da haƙƙi akan wannan ɓangare, ba su ci gaba da bincike ba domin sun gano inda take samu wayannan kuɗaɗe. Abin yana baiwa matuƙar mutane mamaki dangane da yanayin shigar wayannan kuɗaɗe nata, inda kuɗaɗen suke matuƙar ɗaga hankalin mutane. Domin ƙaramin kuɗi, kamar yanda masu bincike suka tabbatar, ƙaramin kuɗi shine ₦250,000, wato ƙananun kuɗaɗen kenan da suke yawan shiga. Daga 250,000 kuwa sai abin da i sama. Sai dai bincike ya bincike inda aka gano ainihin sirrikan dalilai. Sai dai wasu manya-manyan jarumai mata sun fito suna goyon bayanta na cikin masana'antar shirya fina-finai ɗin, inda a yanzu za mu bayyana muku sunayensu. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar lambar mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙin su su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy? Ina waɗanda suke harkar manya-manyan fina-finai? Ina kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancinsu a YouTube channel domin su ma su yi suna, su samu karɓuwa a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu dama ta riga ta zo. Ga mai buƙatar wanda za mu buɗe mai sabon YouTube channel, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Domin YouTube channel shi kaɗai ne abin da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan bugu da ƙari, na wayanda suke amfani da YouTube channel ɗin nasu ya samu matsala, suka kasa gane kan, suka kasa gane gide shi. Domin magance matsalar YouTube ɗinku, ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina kuma malamai magada annabawa waɗanda suke iya cire aljani ko aljana daga cikin jinsin ɗa namiji ko jinsin ƴa mace? Sannan ina waɗanda suke kasuwanci na yau da kullum? Ina waɗanda suke kasuwancinsu a gida? Ina kuma wanda suke da shaguna? Ina kuma waɗanda suke da kamfanonuwa? Ina kuma waɗanda suke harkar transport, wato yawace yawace? Ku sani cewa duk ku wannan dama bata ƙyale ku ba. Domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajarku. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuma ainihin asirinsu da aka tono, da kuma manya-manyan jarumai mata da suka fito suna goyon bayan su, har ma da ƙananan jarumai. Sai dai a yanzu ba mu da lokaci, dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da kuma maza.